Annabi ya ce wanda ya shiga gidan Abu Sufyan a ƙyale shi, wanda ya shiga ɗakin Ka'aba a ƙyale shi, kai wanda ya je gidansa ya kulle bai ɗaga makami a kanmu ba, ku ƙyale shi. Da aka gama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tarkato sanadidul kufri, manyan kafiran Makka, ya tara su, ya jibga su guda, ya ce ku ne kuka ɗora min ‘ya'yan ciki ko kayan ciki na ruɓaɓɓen kayan ciki na dabba ina sallah, ku ne kuka min kaza, kuka min kaza, me kuke tsammanin zan muku yau? Suka ce in dai Muhammadun da muka sani ne, wanda baya rama mugunta da mugunta, baya da riko baya. Suka ce mun san. Ya ce izhabu fa antum mutlaqa, gaba ɗaya ku je, na ƙyale ku. Kai malam, shi yasa aka samu wani arne mai adalci. To bari da rage, ba arne ba, Kirista. Yawwa, tunda ya mana adalci, Kirista mai adalci. Kirista ne ya rubuta littafi amma bai adalci. Ya ce duk duniya ga wasu mutum 100 da suka fi kowa kirki. A cikin mutum 100n sai ya kawo sunan Annabi Muhammad. A cikin guda 100 ya ce guda 10 kuma su ne suka zama sun fi sauran. A cikin 10n ma ya kawo sunan manzanmu Annabi Muhammad. A cikin 10n ya tace, ya ce wanda ya fi kowa a ciki shine Muhammad. Ya ce idan akwai wanda littafinsa da addininsa da halayensa za su zaunar da duniya lafiya, in ji wannan Kirista, ya ce Annabi Muhammadu ne. Shi yasa Allah ya ce cikin ahalul kitabi akwai masu gaskiya, ko ba ka ba? Akwai waɗanda suke yin abin da ya dace. To da haka waƙi'i, abin da ya faru a zahiri, in za mu yi ta kawowa har sai mun tashi karatu bai ƙare ba, in dai halayen manzon Allah ne. Ci to wannan zahirin yana nuna maka ma fiye da abin da aka ruwaito, saboda abu ne da aka gani a zahiri. Idan zamantakewa ne na mata, yadda matanka suke abokare suna yin abin da suka ga dama, matan Annabi su ma suna yi. A haɗa kai a yi faɗa da shi, Annabi bai ce komi ba, abin ya yawa har sai Allah ya shigo ciki. In tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma, wa in tazahara alaihi fa inna Allah huwa maulahu wa Jibril wa salihul mu'minin. Kaga Allah ne ya shigo ciki. Mata da suka tasa shi gaba sai ya sai musu atamfofi da kaya masu tsada. Aka ce ya ayyuhan ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytunna fala takhdana bil qawli fayatma alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajuna tabarrujal jahiliyyati al ula wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasulahu. Kaga duk wannan matan Annabi ne za a nuna musu cewa abin nan da kuke nema. Shi yasa Annabi ya ba su zabi cewa a gaya muku, idan kuna son abin duniya, umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jami'a. Allah ya ce in gaya muku zai zazzaga muku arziki, zinari a wuya, a kafa, a ko'ina za ku samu. Allah zai hore muku, zai muku yadda kuke so, amma za a raba ku da Annabi. Wa in kuntunna turidina Allah wa rasulahu, idan Allah kuke so da manzon Allah, fa inna Allah a'adda lil musanati minkunna ajran azima. Aka faro da ɗakin Aisha, ta ce kai, ina nan tare da Annabi, ɗan gwalagwalan a bar su. Idan ka je ka duba fureja da kuncin da matan nan suka sa Annabi ba kaɗan ba ne, amma Annabi ya yi haƙuri. Ba a ɗauko abinci za a kawo Annabi ba, Ummuna Aisha ta duba bakin filet ɗin ta dake shi ya kife, abincin ya kife a gurin. Ummuna Aisha rabin addini, rabin ilimin addini ta sani, malama ce. Karka ce ka auro ustaziya, in ta tasa ka a gaba kana iya zuwa ka kalli yamma ka ce Allahu akbar. Ustaziya wallahi. Nawa aka yi? Matar shi malama ce, idan ta buga mar fureja ya zo masallaci, liman ya kalli al'umma, sai an Daidaita Sahu ya kalli al'umma ce Allahu akbar. A ce subhanallah, shi ma ya maimaita subhanallah. Ya riga ya sauka a shalda na yaran naku, ko ba haka ba? Annabi ana buga masa fureja a gida. Kila matarka ta kifar da abinci, kana iya kai mata mari, amma Annabi me ya ce? Garat ummuku, mamanku ta yi kishi, ku zo a kewaya ci abincin. Aka kewaya aka ci, aka tashi.
Da aka huce wata rana ya ɗau plate ɗin ta biya bashi, ya ce to wannan plate ɗinki zan biya plate ɗin wancan da kika fasa, wannan da wancan. Malam, idan ana magana halayyar manzon Allah, ka duba Anas dan Malik fa da annabi ya aike shi. Wuni guda bai dawo ba, ba shi ba saƙon. Ina zai lalibo shi? Yana can yana ƙwallo da yara. Ya ce kawai sai na ji annabi a bayana ana ɗan taɓa ni. Annabi ya ce ya Unais, ai tun nan ya san ta gyaru. Ba Anas ba, ya Unais, tadlilan. Kai sunan ma da aka kira ya aka yi ɗan Anas. A zahabta haithu amartuka? Inda na aike kan ka je ko ba falla mai mariya tun safe ba bai je ba, ya san bai je ba. Sai ya ce inni zahibun al'ana ya rasulullah. Eh, yanzu dai zani. Tun safe bai je ba. Wannan halaye ne ittifaƙan ba mu iya haƙuri ni da kai, mafi yawan mu ba mu iyawa, amma annabi ya shanye. Abinda aka yi wa annabi ya shanye na haƙuri da hangen nesa ba kaɗan ba ne. A zo a rubuta sulhu a zalunci annabi a ciki, ya ce a je a haka. A ce ma kai ba annabi ba ne, ya ce a rubuta ni annabin ne ko da kun ƙareta ni, a je a haka. To nawa aka yi? To don haka waƙi'i ma ya nuna maka fiye ma da abin da aka ruwaito. Walakin na hadhihi kalimat ko a'zamu bi dalalatiha, wa'annan kalmomi su ne mafi girma da abin da suke nunawa min kulli shay'in akar, fiye da komi na daban. Kalmomin a'zamu bi suduriha anil aliyil kabir, su suka fi girma tunda daga Allah suka zo. Duk shaidar da wani zai bayar akan annabi bai kai shaidar da Allah ya bayar akan shi ba. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Wannan shaidar da ta fito daga Allah kai tsaye, wa innaka la'ala khuluqin azim, wannan shaidar da ta zo daga Allah, babu wani wanda zai zauna dan ya iya yabo wa annabi yaban da ya kai na Allah. Yau dan haka duk sha'irai su aje wani shi'iri kawai zuwa karanta alqur'ani. Idan annabi za a yaba, qur'ani ya yabe shi fiye da yabanka, ko ba haka ba? Yawwa, kaji ato to ba garin yabon ba ne ake wuce iyaka. Wata baiwa gidan annabi tana yabon annabi, tana yi tana yi, ta ce wa fina nabiyyun ya alamu ma fil gadi, mu a cikin mu ma akwai annabin da ya sa abin da zai faru gobe. Nan take annabi ya taka mata birki, tunda an taɓa tauhidi, ya ce a'a, dakata da ihazihi, wannan kalmar, wannan ibara cire ta, ban san abin da zai faru gobe ba, cire ta. Nan take ya ce cire wannan kalmar, wa quli billazi kunti taquli, ki dai faɗa abin da kike faɗi a baya, wannan an barki, amma ki ce wa fina nabiyyun ya'lamu wa fil gadi, muna tare da annabin da ya sa abin da zai faru gobe. Ba haka ba ne. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Kaji a tauhidi ba dole a maganar tauhidi ba. Ai da an yi maganar tauhidi sai ka ga mushrikai sun rude. Eh, wasu da an yi magana komai tauhidi tauhidi. A to ba za a yi maganar tauhidi ba? Ai dole a yi maganar tauhidi. Hasali ma shekara 13 da aka yi a Makka, duk maganar me ake yi? Tauhidin ake magana. Ai ana saita kwakwale, ana saita imani, ana saita zukata don su kama tauhidi.